Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Haske Maganin Duhu. Shirin da kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna ke kawo muku da zimmar faɗakar da abokan hulɗar kamfanin game da aikace-aikacenta tare da abubuwan da ke faruwa a ɓangaren lantarki a Najeriya. Kamar yadda muka saba, za mu fara gabatar muku da labarai wanda Asma'u Gwamna za ta karanta.
Ga labarun, amma da farko ga kanunsu. Kamfanin Kaduna Electric da takwaranta na Kano sun yi haɗin gwiwa da kamfanin Smart Meters domin samar da wadataccen mitocin wuta. Hukumar Kaduna Electric ta tallafa wa yara mabuƙata. Ga cikakkun labarun. A cikin yunƙurin da take yi na cika mitoci da ake buƙata na masu amfani da wutar lantarki, Hukumar Rarraba Wutar Lantarki ta Kaduna Electric ta yi haɗin gwiwa tare da Smart Meters, wani katafaren kamfanin ƙera mitan wutar lantarki, don samar da mitoci ga kamfanonin rarraba wutar lantarki. An bayyana hakan ne bayan da manyan jami'an kamfanin Kaduna Electric da takwarorinsu na Kano Discos suka kai ziyarar aiki a masana'antar zamani ta Smart Meters da ke Mararraban Jos a garin Kaduna. Manajan Daraktan Kamfanin Kaduna Electric, Injiniya Garba Haruna, wanda ya samu wakilcin babban jami'in hulɗa da abokan hulɗa na kamfanin, Injiniya Aliyu Abbas Abdullahi, ya bayyana cewa haɗin gwiwa tsakanin Kaduna Electric da Smart Meters zai tabbatar da samar da wadataccen mitocin wutar lantarki ga abokan hulɗa, ta yadda za a samu rage ƙarancin mitocin da ake fuskanta a masana'antar samar da wutar lantarki ta Najeriya. Ya bayyana cewa tawagar ƙwararrun injiniyoyi daga Kaduna Electric da Kano Discos a wannan makon za su gana da tawagar injiniyoyi na Smart Meters domin tattaunawa dalla-dalla a kan takamaiman mitocin da kamfanin rarraba wutar lantarki biyu ke buƙata. Haka kuma, a farkon watan Oktoba, cikin ayyukan murnar makon abokan hulɗa na wannan shekara, Hukumar Kaduna Electric ta ba da tallafin kayan abinci wanda ya haɗa da indomi, shinkafa, kayan sawa, abubuwan sha da sauransu ga yara 'yan makaranta na musamman da ke jihar Kaduna. Da yake miƙa kayan a madadin shugaban kamfanin, Injiniya Garba Haruna, shugaban ɓangaren abokan hulɗa na kamfanin, Injiniya Aliyu Abbas Abdullahi, ya bayyana cewa wannan aikin alkhairi an yi shi ne don samar da sauƙi da kuma samar da ingantacciyar hanyar neman ilimi ga yara masu neman taimako. A nashi jawabin, shugaban makarantar, Mr. Bako Tanko Jokes, ya bayyana cewa aikin alkhairi a matsayin babban gudunmowar da makarantar ta karɓa. A madadin maɗaukacin ɗalibai, shugabanni da gwamnatin jihar Kaduna, muna miƙa godiya a gare ku a bisa wannan babban gudunmowa. Waɗannan ɗalibai ba za su taɓa mantawa da wannan rana ba da wannan kamfanin naku a shekaru da dama masu zuwa.
Electrical a yanzu ta ingantu.
To mu je dai.
Har Sokoto da Birnin Kebbi da Zamfara ta.
A wannan makon mun zanta da manajar yankin Mando na Kaduna Electric, Malam Musa Usman, inda ya bayani akan abin da mai amfani da wutar lantarki ya kamata ya biya a kowane wata, tare da bayyana illolin da rashin biyan kuɗin wuta ke haifarwa ga aikace-aikacen kamfanin. Ga zantawar kamar haka.
A takaitan takaitawa, abinda kowane mai wuta, mai amfani da wutar lantarki ya kamata ya biya a kowane wata shine gundarin kuɗin bill ɗin abin da aka caje shi a wannan wata. Ma muhallin shahid shine ina da gida, an kawo min bill na wannan gidan ko kuma shago ko ofis ko kamfani, to iya abin da na sha na wannan watan za a bani shi in an yi converting ɗin energy ɗin to naira. To akwai abin da muke cewa VAT. VAT ɗin nan za a haɗa da shi, ya zama current charges kenan. Muna cewa abin current charges gaba ɗayansa, da current charges da kuma VAT ɗinka, saboda haka ya zama total abin da aka caje ka a na watan shi ya kamata ka biya. To a yawanci mafi akasari akan samu waɗansu suna da basussuka a kai. To wannan bashin yana da matuƙar muhimmanci ga shi wanda yake amfani da wuta da kuma mu da muke gudanar da sana'ar ko kuma kasuwancin wuta, ya kalli kaɗan daga cikin wannan bashi ya ɗan rage mana.
Dan an ce da yawan bashi gwanda ƙarancinsa. So yawanci wannan shine abin da mai amfani da wuta ya kamata ya biya a cikin wata. Wannan shine ainihin abin da ya kamata ya biya. Hakikani musamman a magana ta gaskiya shine akwai illace-illace da yawa. Na farko dai, ita kanta kamfani, shi kansa kamfanin wuta, irin wannan kasuwanci da muke ya koma kasuwanci ne na a sayo a sayar. Sayowa shine abin da ake nufi, sai mun je kamfaninnikan da suke ainihin murza wutar su generating ɗinta, to sai an sayi wutar daga gurinsu. In an sayar, sannan mu kuma mu sayar wa mutane ita. To amma duk a cikin wannan a dunkule abu ne wadda yake faruwa wadda za a auna wuta nawa muka sha a matsayinmu na kamfaninnikan da muke amfani da wuta, muke sai da wuta, gaba ɗaya nawa kuɗinmu yake muka sha a wannan watar. Saboda haka za a ɗau wannan kuɗi, ya zama cewa wannan kuɗi shine bill ɗinmu. Kamar yadda kai ma kwastoma za mu kawo maka bill mu ce ga bill ɗinka, to mu ma kuma kwastoma ne na waɗancan, mu ma ga bill ɗinmu, kuma ana tsammanin mu biya wannan bill ɗin cikin wata ɗaya. A namu irin wannan kasuwanci akwai 'yan tsakani. Na farko akwai waɗanda akwai ofishi na ofisin da suke wakiltar gwamnati da muke ce musu NBET. NBET ɗin yana nufin Nigerian Bulk Electricity Traders. Su suke karɓo wutan nan. In sun karɓo wutan nan, sannan kuma mu suke kawo invoice na ainihin energy da muka sha. Akwai waɗanda ake cewa NBET. Su kuma NBET ɗin nan, sorry, akwai wanda ake cewa MO. MO ɗin nan su ne kamar su TCN, waɗanda suke dakon wutar ma suke kawo mana ita. Saboda haka duk waɗannan za mu biya su a cikin kowane wata guda ɗaya. To illolin rashin biyar wannan kuɗin wuta, yadda muka karɓo wutan nan daga gurin ainihin waɗannan kamfaninnika da kuma su waɗannan NBET da su waɗannan TCN da suka murza wuta suka kawo mana ita. To kaga su ma suna da buƙatar a ce mun biya su haƙƙinsu domin su samu gudanarwa, su ma mu ƙara koma mu sake ɗaukowa. To wannan illa ta farko kenan. Idan har kai a matsayinka mai amfani da wuta baka iya ka biya mu kuɗin wuta ba a wata ɗaya, to tuntuni ma an samar ma wancan ɓangare gwiɓi, because ba mu iya, baka iya ka biya ba, mu kuma ka ga sai ka biya sannan za mu ɗauka mu biya. Jimlatan in an haɗa kowa da kowa, wancan da wannan da wannan, mu haɗa kuɗinka, kuɗinsu ya haɗu, sai mu ba su. To wannan illa ta farko kenan. Illa ta biyu, akwai abin da muke cewa CAPEX, capital expenditures. Wannan CAPEX, capital expenditures, daga cikin wannan kuɗi a matsayinka na kwastoma in ka biya, daga shi ne muke yin manya-manyan ayyuka. Manya-manyan ayyuka irin su kawowa sabuwar transformer, gyaran transformer, fuses ɗin da suka lalace, layin da ma ba su da wuta kwata-kwata an yi sabbin gine-gine mu ja mu kai musu sabbin layi, irin su network ɗin da ya zama cewa layin wutan da ya zama cewa ya ɗan yi raushi, suna buƙatan a sabanta su. To dole shi ma a sake daga cikin wannan kuɗi naku in kun biya, yana daga samar mana da ƙarfin gwiwa mu samar da irin waɗannan aikace-aikace.
Da wannan zantawa muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako, sai ku biyo mu a mako na gaba domin jin wani sabon shiri.
Electrical a yanzu ta ingantu.
To mu je dai.
Har Sokoto da.